Ibn Rajab al-Hanbali, wannan littafi Jami'ur Rasail, za mu sa shi wannan littafi shi ma za mu karanta shi, za mu karanta abin da ya yassara, hasatan ga tullabul ilmi. Littafi ne mai muhimmanci, yana da kwadaitarwa akan lahira da tsoratarwa da azaba Allah, abubuwa da na ilimi yana tattare da su da dama. Wannan littafi shi ma za mu karanta. Yana a taƙaice za mu haɗu da azahar, haka kuma za mu haɗu da mi da la'asar insha Allah ta'ala. Sai abu na gaba wanda muke so kuma mu ƙara sha hankalin 'yan uwa da shi, kan mu manta wannan wuri da muke ciki ba mu kaɗai ba ne, akwai mala'iku, akwai wa'anda ba mu ganin su, akwai wa'anda mu ba mu ganin su, akwai wanda suka yi mu amfanuwa da abin da muke faɗa, akwai wa'anda sun yi mu sauraron abin da muke faɗa, akwai wa'anda sun yi mu son kusanci gawa ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka duk wanda yake masallaci kai mu'amala akan cewa shi shi kaɗai ne a masallaci, a'a, akwai wa'anda suke takanas suna nema wannan wurare inda ake wannan abu su zamna su yi mi su saurara. Shi yasa haka majalisul ilm, wuraren ilimi ko wurin karanta Qur'ani ko hadisi, yana son ladabi, yana son ladabi. Menene ladabi? Na farko, mafi yawan mu ƴan uwa musulmi, yana da kyau mu wannan muqaddima, zama na sauraron karatu yana da muhimmanci, zama na neman ilimi yana da muhimmanci, khasatan waɗanda suke gaba. Kana karatu mutum daga kwance ko ba haka ba, ko da wani zama wanda bai dace ba. Dama wanga wuri wuri ne na jimrewa, ba kamar kana cikin sallah ne an sha ta kuma ya za ka fita, za ka yi haƙuri, za ka yi a ida da kai haka nan. Saboda me yasa? Ibada ce. Mu alhamdulillah muna ɗan gane al'ummarmu kuma muna ɗan tausayawa ƙwarai. Da magabata a wuraren ilimi, mutum ya ɗauko sifa da ba ita ba, to fa suna ɓata mishi rai, kamar irin su dariya ko irin su meke ƙafa, ko kuma ana magana rashin girmama wurin karatu, ana karanta Ƙur'ani wani yana waya. Wannan duka halaye ba su da alaƙa da Ƙur'ani. Idan mutum yana da buƙata sai ta yi waje yi buƙatar shi, ba ka takura ma kowa kuma kowa bai takura ma. Wannan a dunkule wuri yana buƙatar ladabi. Dan dukkan mutumin da zai zo ya sa zai zo ne don ya samu lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna. Wanda ya ɗauki hanya na ya tafi ya saurari ilimi, ya gane abin da Allah yake so ko kuma abin da bai so ya bari, to dalilin haka Allah zai buɗe mishi ƙofar shi ma da za ta kai shi ga aljanna. Kaga wannan kenan ibada ce, ibada ce. Zama a wurin karatu ya yi sallar nafila. Misali da a zo ka tashi kai ta nafiloli, wannan shi ya zo ya zamna, to wanda yake zama ya yi sallar nafila, ya yi sallar nafila, ya yi lada, in dai lada ne kake so. Da anna wanga wuri ba ka tashi malam sai mala'iku sun karkare maka dukkan zunubanka. Yana daga cikin hanyoyin da ake samun yarda Allah da maɗaukakin sarki da yaban shi, zama wurin karatu. Kamar yadda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi mala'ika yaltamisuna ahla dhikr. Allah yana da mala'iku wa'anda suke neman ina ne ake ahla dhikr, shine suka ce majalisul ilm, ba zikiri ba wanga, a'a, wurin karatu nan ne halaqat, nan ne ake cima ahli zikir. Ana babu wani ambato da zaka ma Allah kamar yanda zaka bayyana addinin shi, wannan shine ake cima majalisul ilm. Mala'iku suna neman wannan wurin. Idan suka ga wannan mutane suna zamne, sai su ce musu halumu ila hajatikum, ku zo ga abin da kuke nema. Mala'iku suke zama. Kaga za su taho, idan suka taho, wannan magana ce annabi yake ba da da ya kwadaitar da mu da irin wannan wurare. Idan suka taho aka ida tare da su, sai su je su gaya ma Allah madaukin sarki, ai mun zo mun iske wane, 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 mun iske wane. Ce mi suke so? A aljanna suke so, suna jin tsoron ka, sun gani? A ba su gani ba. Sun san ni? A ba san ka ba Allah.
Sai Allah ya ce to da a ce sun gane ni, wallahi da ba su rabuwa da wannan wurin, kullum kullum suna nan. Sai a ce har ya kai Allah maɗaukakin sarki na hadisi kai tsawo, a ce Allah da ƙarshe ce waɗannan mutane to ku ce musu na yahe musu gaba ɗaya. Sannan duk wanda yake zawa tare da su ba zai taɓe ba. Sai a ce ga wani can shi ma ya taho ba karatun ba ma ya zo, amma leƙa ya ce shi ma ku ce an yahe mishi. To kai idan Allah musulmi wanda yake da manufar lahira eske ya yi wasa da irin wannan wurin? Duk wanda ya ce zai maka wasa da majalisul ilm, wurin karatu, wurin karanta hadisi da alqur'ani, kenan ba wuri ba ne wanda zaka yi wasa da shi. Duk rashin jin daɗin shi ko kuma duk ma ko da ba a yi abin da kake so ba, kai zaman ka tare da kai a cikin wannan wuri yahi da ka tai ka zamna kai kadai, ko ba haka ba ne? To shi yasa wannan kaɗan ne daga cikin kwaɗaitarwa akan menene wannan majalisi namu. To baya haka nan kuma babu wani abu wanda ya kasance za mu ƙara a kan shi, sauran al'amura duka suna tahiya da kyau. Insha Allah tafsiri zai fara daga ida sallar la'asar, shi kuma wanga rasail, wanga majmu'ar rasail na Ibn Rajab, su ma za mu karanta su bayan azhar ko minti 30 ma kaɗan, tunda rana ce da mutum ya samu ya kwanta. Kuma bana Allah ya taimake mu babu zahi, babu zahi kenan akwai courage, ko ba haka ba ne? Akwai courage. Mu da ba rabu mita ma ba ma mun ƙara dawowa kawai, kuma sai ga mu sundum Allah ya kawo. Wallahi ni dai da aka ida na yi tamma kawai safini wan kwana ne muka ashe da saura. To ta baɗi mu sani ba, ko ba haka ba ne? Saboda haka wannan dama ce mutum ya yi mi ya ribance ta, ko ba haka ba ne?